الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنتهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah sarki. Muna tuba zuwa gare sa, muna neman sari ga Allah ga barin sharrurrukan kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Lalle ne dukkan wanda Allah ya shiryar, ba ka sabata mu wanda ya isa ya bar da shi ba. Haka kuma ne wanda Allah ya batar da shi ga barin addinin Musulunci, babu shiryayye da ya isa ya shiryar da shi, saboda shirya na hannun Allah. Allah ka kara mana shirya. Allah ka kara mana shirya. Na shaida, na tabbatar babu abin bautawa da gaskiya sama da kasa face Allah shi kadai, baya da abokin tarayya. Na shaida, na tabbatar shugabanmu, annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Zuwan manzon Allah duniya alama ne na tashin alkiyama. Zuwan manzon Allah duniya rahama ne ga talikai. Allah ka yi tsira da aminci a bisa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da alayen gidan manzan Allah da sahabban manzan Allah, wa'anda su ne alfirqatun najiya, su ne at-ta'ifatul mansura, su ne ahlus sunnati wal jama'a. Allah ka rayar da mu muna ahlus sunna. Ranan mutuwan mu ka kashe mu muna ahlus sunna. Ranan tashi alqiyama ka saka mu cikin sahun sunna da shagabancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da duk waɗanda suka bi gurabunsa da gaskiya har zuwa ranar tashi alkiyama. Allah sa mu cikinsu. Bayan haka, ya ku bayin Allah, wasilci na kai makaina da waɗanda ke sauraron mu a nan da duniya gaba ɗayan, mu ji tsoron Allah, mu yi dakon Allah a sirce da a bayyane. Duk inda muke, Allah yana nan tare da mu. Babu abin da za mu aikata ya boyu ga Allah, babu abin da za mu faɗi ya boyu ga Allah. Shi Allah shi ne ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Duk abin da ya boyu wadda mutum bai gani bai sansa ba, shi Allah a wurinsa yana nan a cikin fili. Ta haka Allah muke roko ka rayar da mu muna masu tsoron Allah. Allah kada ka sa mutuwa ta ɗauke mu fashe muna kan tsoron Allah. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna tare da ku a yau a cikin wata gajeriyan karatu mai suna Sakaratul Maut, magage na mutuwa, zafi na mutuwa, tashi hankali na mutuwa, sarmakatai na mutuwa, ƙalubale da za su huskanci dan Adamu ranan da zai bar duniya ya koma barzahu. Ya Allah, mun roke ka, ka sa ranar mutuwanmu ya fi zama mana rana mafi alkhairi ga rayuwanmu gaba ɗaya. Mu ce amin. Ya kai bawan Allah, gari na wayewa, dare na yi, rayuwanka na ragewa ne. A shiga sati a kare, rayuwanka ragewa yake yi. Wata ta soma ta kai ƙarshe, rayuwanka na nakasa, yana zuwa kasa. A waye gari shekara dumbun ya wuce, an shiga sabon shekara, ka tabbatar abin da ya rage a rayuwanka ba wasu masu yawa ba ne. Allah ya yi mu wani abu da ya halitta mu don mutuwa. Mutuwa ba wanda zai escape, babu wanda zai yi boyu ga barin mutuwa, babu wanda mutuwa zai manta da shi, babu wanda zai sha maganin mutuwa shi ba zai mutu ba. Ka shirya za ka mutu.
Baka shirya ba ma za ka mutu. Da lafiyanka sai ka mutu, da rashin lafiya ma sai ka mutu. Da imani za ka mutu, da rashin imani ma za ka mutu. Ka amince kan haka ka mutu, baka amince ba ma za ka mutu. Ashe ya kai mu gane me ke cikin ainihin magagai na mutuwa. Wanda an tambayi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ka samu mutuwa ya kai Annabi Musa? Ya ka ji zafin mutuwa ya kai Annabi Musa? Allah ya yabe ka a cikin Alkur'ani, Kalimullahi, wanda Allah ya yi zance da shi babu shamaki tsakanin shi da Allah. An tambayi Annabi Musa, ya kake gane Allah ke zance da kai? Ya ce, idan mutum na magana da ni, kunni na ke ji, amma idan Allah na magana da ni, gashin kaina na jin maganan Allah, fatan jikina na jin maganan Allah, gabobina na jin maganan Allah, duk abin da ya kumshi jikina maganan Allah na shige ta, da nan nike gane mai magana shine Rabbi Jalla Jalalu. Ya ka samu mutuwa ya kai Musa? Sai ya ce ka usfurin, zafin mutuwa kaman susu ne aka saka cikin mai, wanda wannan mai ta tabasa ta sha konuwa da wuta. Da aka saka wannan susu a cikin wannan mai, da ranta ta gasu, da ranta ta soyu, da ranta ta sha bala'i a cikin wannan wuta, zafin mutuwa ya fi karfin irin wannan zafi da wannan susu ya ji a cikin wannan mai. Yana nan yana giran ni da kai, yana nan yana kidaya wa ni da kai, yaushe zai sauko gidana, yaushe zai sauko gidanka, yaushe 'ya'yanka za a kira su marayu, yaushe matarka za a kira su matan takaba, yaushe gidanka zai canza zuwa ga tanti da kujeru, ba wanda aka saba na suna, na aure, na jin daɗi, tanti ne na kujeru na bakin ciki da damuwa da mutuwarka, wanda za a zamna a yi makokinka, bawan Allah. Ta haka ya ku bayin Allah, kamin mutum ya je kabari, kamin mutum ya je kiyama, ran mutum zai sha bala'i so daidai guda hudu. Abu na farko wanda ake kiranta da sakaratul maut, magagai na mutuwa, zafi na mutuwa. Idan aka sallake daga nan, rai tana cikin kwalaran fita ga barin jikinka, za ta shiga cikin marhala na biyu wanda ake kiranta ghamaratul maut. Wannan ghamaratul maut wata zafi ne, wata kalubale ne, wata tashi hankali ne wanda tafi karfin sakaratul maut. Idan aka sallake daga nan, za a shiga cikin marhala na uku wanda ake kiranta alhulqum, hatta falaula idha balagatil hulqum. Lokacin da rai zai bar gangan jiki, ya bar yasun kafa, ya bar kafafu, ya bar gwiwowinka, ya bar kataranka, a kori wannan rai ya kai tumbinka, a kori wannan rai har a tara shi a makoshin mutum. Wannan ita ce marhala na uku. Ita ma kalubalanta ya fi ghamaratul maut. Allah kai mana kariya, ya Allah ka tausaya mana. Idan aka kai wannan wurin, za a kai marhala ta karshe wanda ake kira da attaraqi. Falaula idha balagatil hulqum, na karshe kalla idha balagatit taraqi. La hawla wala quwwata illa billah. Imaninka ba zai hana ka bin cikin wannan kalubale guda hudu. Tsoron Allahnka bai hana ka bin cikin wannan kalubale guda hudun, bawan Allah. Amma wanda ke sabon Allah, Shi mushriki da arne da dan bida'a da dan al'ada ta wadda bai san Allah balle ya masa bauta, wanda ya yi kiba wuyan ainihinsa gaba ɗaya ya tattamuke da haramu, shi bala'insa zai fi karfin abin da muke gaya maka. Allah kai mana sutura. Al'umma Annabi Muhammad, Allah na cewa:
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
وجاءت سكرة الموت بالحق. Zafin mutuwa da magaganta sun sauko akan bawan Allah. Ranan da zaka bar duniya, rananka na karshe da farkon ranan da zaka ziyarci kabari, mala'iku sun sauko, mutuwa da zafinta ta sauko. Malumma suka ce babu wani mutum da bai san an mutu, kowa ya san an mutu. Amma akwai wanda ya san an mutu, amma aikinsa da halinsa yana karyatar da mutuwa. Shi ya san an mutu, amma saninsa da mutuwa bai hana shi zuwa club ba, saninsa da mutuwa bai hana shi cin haramu ba, saninsa da mutuwa bai hana shi zina ba, saninsa da mutuwa bai hana shi shan giya ba, saninsa da mutuwa bai hana shi shirka ba, saninsa da mutuwa bai hana shi bida'a ba, saninsa da mutuwa bai hana shi shiga cikin hurumin bayin Allah yana cin mutuncinsu. Kaga wannan halinsa gaba da yana nuna ba zai mutu ba. Ranar da mala'iku suka sauko, waja'at sakaratul maut bil haqq, a ranan zai tabbatar mutuwa gaskiya ne. Ranan zai ga mala'iku, halitta da bai taba gani a rayuwarsa ba. A ranan zai ji zafin mutuwa, zafin da bai taba ji irinsa ba. Yana kallon mala'iku suna kallonsa, yana kallo ga alkafani an zo za sa ransa, mutane na kewaye da shi, ana rukiya, ana magunguna, ana masajin shi, ana kiran masoya. Shi ya tabbatar yau za shi kiyama, amma ba zai gaya ma kowa ga abin da yake gani. Waja'at sakaratul maut bil haqq. Ya ku bayin Allah, wannan zafi da kake ji, wani na nan in ya sauka a kansa sai ya yi ba haya kala-kala, ya yi fitsari kala-kala, ya ɗauki kansa ya buga bango, yana birgima, yana cikin kalubale da bala'i wadda halin rayuwarsa bai taba ga irinsa ba. Ana jan rai tun daga yasun kafa, ana zarewa, ana korin ran, ya kai ainihin gwiwa ya huta, ya kai kan katarorinsa ya huta, ya kai kan cinyansa ya huta, ana ja har lokacin da za kai ghamaratul maut. Allah kai mana tausayi, Allah kai mana kariya. Wannan wurin bala'i ne sama kan sakaratul maut. Shi ma Allah na cewa:
ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطو أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Allah ka tausaya mana. A wannan halin, arne fajiri masiyaci wanda ya rayu kasuwan Garba, yana ga kasuwa namu ne, ranan ka san wa ke da kasuwa. Yana ga a bar mana gari mu shantale mu ji daɗi, haramun ma ba mu samu balle halali. A ranan za ka ga waye kai a wurin Allah.
Allah ce mala'iku na gaya maka, akhriju anfusakum, kai ka fidda ranka ka ba mu, bala'inka da masibanka, mu mun fi karfi mu fidda maka rai, kai ka cire ka ba mu. Al-yau, ka gan warana, tujzauna azabal huni, za a dandana maka, a saka maka da azaba mai radadi, azaba na wulakanci. Kaga mutum na mutuwa yana tauna halshinsa, jini na fita a bakinsa. Mutum na mutuwa ya buga kansa da bango, jini na fita a cikin kunnuwansa. Mutum na kara kaman kare, mutum na ihu, ana gaya masa, al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqq. Saboda ka kasance duniya kana kararewa Allah, kana zantuttuka akan Allah da Allah bai san su ba. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Kun kasance Kasuwan Garba kuna masu girman kai. Kun kasance Kasuwan Garba kun fi karfin sallan azafar da la'asar da magaruba. Kun kasance Kasuwan Garba kun fi karfin zuwa wa'azi. Kun kasance Kasuwan Garba kun fi karfin shiga masallaci. Gaban shagon ka kake sallah, gaban bakin ka kake sallah. Mutum yana wa Allah girman kai, a ranan sai a ce ma cire ranka ka ba mu bawan Allah. Allah ka kare mu. Za a kori ran. In an sallake wannan wurin, sai a zo akan alhulqum, rai ya kai a cikin makoshi, baka jin komai, sai mutum na ho, za ka ji mutum na ho, mutum na ho, hankali ya tashi, rai ya baci. Me ke faruwa? A sa magani bakinka ya fito, saboda duk abin da zai bi makoshinka ya kare yau. Malam, wannan wani irin rayuwa ne? Wannan rana ne da ke dakon ni da kai, yana jiran ni da kai. Ka sauke kayanka ka jara, saboda wallahi wanga rana yana gida yana jiran mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce,
فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Allah ce lokacin da rai ta kai makoshi, ana alhaji ya kalle ka, me ke samunka? Ba zai ce ma komai, halshi ya sandare a cikin bakinsa, halshi ya bushe, ba ka ga komai sai yawun baki, ya zidda miyo da nan, idanuwan na neman su fito a kansa, yana gumi, yana zufa. Me ke samun ka alhaji? Yana tura ma ido, abinda yake gani bai gaya maka. Abin ya fi karfi a koro. Allah ce wa antum hina izin tanzurun. A lokacin kuna kallo, likitoci na fama, wannan ya shiga ya fita, a kira wannan ya shigo, a kira wancan ta shigo, a ce sai an kawo gynecologist, ita ma ta shigo ta yi nata ta wuce. Rai na cikin makoshi yana ho, akhiru lahzatin fi dunya, karashen mintotinka na rayuwar duniya kenan. Allah ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Kaga wannan lokacin musu Allah muna kusa da shi fiya da ku, mala'ikunmu na kusa da shi fiya da ku, yana nan kusa da kiyama, ku kuna faman ku cece sa, lokaci ya kure, saboda in lokacin mutuwa ya kai ba a kara wa mutum ko minti. Idan aka tsallake wannan, rai ya fita, sai ya kai kan attaraqi, karan karma, nan ne karshe rai zai fita, nan ne karshe rai zai bar gangan jiki. Idan ka lura wannan lokaci, kafafu sun yi sanyi, gabobinsa sun yi sanyi, hannu dama ya bi nan, Hannun hagu kuma ya bi nan. Wuyan ya karkata, idanuwan na kallon sama, halshi ya fito waje, ruwa na fita daga cikin hanci, ruwa na fita a baki. Bawan Allah ya rikice, sauran kawai a ce ya zamo gawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa:
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Allah ka tausaya muna. Jama'a, Allah ka tausaya muna. Allah ya ce in rai ta kai attaraqi, karan karma, wata jijiya ne nan, idan rai ta kai wurin sai a fisge sau daya. Wani gawan na nan inda imani da tsoron Allah, idan rai ta kai wannan wurin nan attaraqi, baya kai minti 1 sai a cire ran don ya huta. Allah ka samu cikinsu. Wani na nan idan rai ya kai wannan wurin sai a ja handbrake, ba rai gangan jiki, ba rai cikin kafafunsa, ba rai a tumbinsa, ba rai hannayensa, rai ba shi ko'ina, an tara shi a cikin karan karman nan, sai a kyale shi ya sha azaba da wahala da narko daga wurin Allah. A je a dawo yana wahala, a koma a dawo yana wahala. Wani ya kai awa 1 rai na wannan wurin nan bai fita saboda a shayar da shi bala'i da azaba. Allah ka tausaya muna. Allah ce wa zanna annahu al-firaq. Kaga shi lokacin ya san da shi da duniya an kare. Duk wani faman da likita zai yi wahala ne, duk wani karatun Kur'ani da za a yi wahala ne. Zanna annahu al-firaq waltaffat as-saq bis-saq. Kafafun sun sassaba wa juna, hannu ya bi nan, kafa ya bi nan, sai dai an zo an tattara hannayen da jikin gaba daya su koma wuri daya. Maluma suka ce idan aka haifi mutum ya zo duniya, jariri kaga hannayensa ya duddunkule su ne. Kowa in kaga jariri ran da aka haifo sa ka duba shi. Da duniya take duniya, jariri sai ta kai wata 6 hannayensa na dunkule haka. Amma yau jarirai na kwamfuta, jarirai na incubator, jarirai na paracetamol, jarirai na 21st century, ya shigo duniya yana gaya babansa shi ya fi shi zafi. Yana sauka duniya ya bude hannayen. Ranan idan ka shigo duniya hannayen na dunkule, maluma suka ce jariri na gwadawa duk wani abin duniya din nashi ne a bar mai. Mota nashi, gida nashi, sarauta nashi, mulki nashi, arziki nashi, gidaje masu kyau nashi, mata kyakkyawai nashi, komi nashi. Amma ranan da ya mutu, rai na fita sai hannayen su bude, yana cewa: "Ala fanzuruni qad kharajtu minha bila shay." Ce ya ko mutane, da na zo duniya, burina ne na mallaki duniya, burina ne na rika komar, burina ne komai a ce ni, amma yau gani na bar duniya, hannaye na empty. Yanda na zo duniya haka za ni duk da kiyama, ban rika komai ba. Ta haka kuma ku sa hankali, ba za ku dawo da komai ba. Al'umman Annabi Muhammad, wannan shine magagai mutuwa. An tambayi Annabi Ibrahim alaihi salam, ya kai Ibrahim, Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, kai ne badadin Allah, kaifa wajadta al-maut? Ya kaji zafin mutuwa, ya zafin mutuwa take? Annabi Allah ya ce zafin mutuwa kamar a doki mutum da ransa, A saka cikin tukunyan karfe, tukunyan ta tabasa da dalma, kana ga ya tabasa, sai a doko mutum a saka ci. Ba saya daga nan ba, a fura wutan da mutumin da aka sa cikin tukunyan da tukunyan gaba ɗaya su tabasu da juna. Tukunyan ta narke, a sake sabon tukunya, wannan tukunyan kuma ta ji zafi ta narke, a sake sawo sabon tukunya, a sassake tukanai daidai guda 70. Zafi da mutum zai sha a cikin wannan tukunya yana da sauki akan yadda zafi mutuwa yake. Amma mu kalli halayyar mutane yau, mu kalli kai kawunmu yau, mu kalli zamantakewanmu da juna yau, mu kalli abin da muke saka a bakinmu yau, firarrakinmu yau, zamanmu da abokanmu yau, zamanmu da matanmu a yau, zamanmu da masu mutunci a yau, zamanmu a unguwannai da muke ciki, duk gaba da yana karantar da duniya ba mu yadda akwai mutuwa ba. Lokacin da za a zo da gawa a mai sallah, filin da za a yi ma gawan sallah, wasu na nan suna Allah Allah a kare sallan gawan, a doki gawan, su su soma rawa da asha da saboda suna da aure. Gawan da aka masa sallah kan filin bai yi masa wa'azi ba, bai gane in wanga gawa ya wuce, sabon gawa da za a masa sallah a wanga fili ya yi ya zama kai. Amma duk da shi ya kawo sifina da masu rawa da ganga, zai yi rawa ya nuna ma Allah banga komi ba. Makabartan da za a kai gawan yau, sayuwanmu makabira ya zamo bala'i. A makabira muke cin bayan junanmu, a makabira ake connection harka, a makabira ake kulla business na karya, a makabira muke ba juna lambobin farkuna, a makabira muke karare wa juna, a makabira kowa ke nuna makami. Har a je makabira a zo masarki da kujeran sarauta, ana bisa mutum a aje mai kujera ya zamna, wai sarki ya fi karfi ya saya makabira. Kai wannan bai sa ka tashi hankali ba? Don wanka aka kawo kabari, wanda kai da shi ke kai kawo, kai da shi ke fira, kai da shi ke kai kawo, kuna harka tare, ku yi sallah tare, ku yi fira tare, wala Allah kamin ya mutu kai ne karashin wanda kai da shi kuka yi magana, amma kana makabarta ka manta. Usman ibn Affan, Allah kara masa yadda, yana tafiya ya je makabarta da kansa, amma ana dokansa ne akan katacen mutane a zo da shi gida. Usman in ya shiga makabarta, in ya kalli kaburbura sai ya suma. A doko Usman a kawo shi gida ya farfado. Idan ya sake zuwa makabira ya suma. Usman, ya kake suma duk lokacin da ka je makabira? Ya ce ina tunani inda a ce ni ne na mutu aka zo ni makabira, wani aikin alkhairi na aikata na zo da shi kabari? Wannan sai ya sa ni firgita, ya sa ni tsoro, zuciyata ta buga, na samu kaina na suma. Idan na falka sai ya zama mina wazi. Ya ku bayin Allah, wannan ita ce zafin mutuwa, wannan ita ce halin da mutum zai bi a ciki, wannan ita ce makoman mutum. Kana nan kana ainihin duna kafada, kana ainihin daga kanka, kana ganin baka da sara. Wallahi da ka san yadda za ka kabari, wallahi da ka aje kanka kasa. Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana, ka sa mutuwanmu ya fi zama mana hutu gare mu. Allah ka fidda duniya zukatanmu, ka tausaya mana ranar mutuwa. Ya Allah, mun roke ka, ka kashe mu hannun masoyanmu. Allah ka kashe mu hannun masoyanmu. Allah kada ka kashe mu hannun makiyanmu.
Kada ka kashe mu inda ba a san mu ba. Ya Allah, mun roke ka, kada ka kashe mu inda ba a san mu ba. Ranan da za a je Tabuka, Abu Dharr al-Ghifari, Allah kara masa yadda, ya shigo Madina shiru. Ya kalli Suffa ba kowa, ya kalli masallacin manzo Allah ba kowa, Madina ta yi shiru. Abu Zarri ya ce, me ya faru? Ina manzo Allah, ina sahabbai? Aka ce, ai baka ji ba, an wuce Tabuka. Abu Zarri ya ce, ba zan kwana Madina sai na bi sahun su manzo Allah. Abu Zarri ya bar Makka, Madina, ya kama hanya yana gudu, ya buga taguwa, ya firgita shi, ya ce, yi sauri, kada su manzo Allah su je su bar ni. Ina amfanin rayuwa na in an je Tabuka za a ji a kashe arna, a tada addinin Allah, ni in kwana Madina? Ina amfanin rayuwa na ni Abu Zar? Zuwa an jima manzo Allah ya juya baya. Nisa manzo Allah ya kalli Abu Dhar. Abu Zar na faɗi ya tashi, ya shirya kansa, ya kuma hau taguwa ya gudu, ya faɗi ya tashi. Manzo Allah ya tausaya ma Abu Dhar yanda Abu Dhar ke neman yadda Allah da rahamansa. Manzo Allah ya ce masahabbai, hada Abu Dhar, hada Abu Dhar yamshi wahda wa sayamutu wahda wa sayuhsharu yawm al-qiyamati wahda. Wanda ke zuwa Abu Dharr ne, in ba ku gane shi ba saboda yana nisa, ni manzo Allah na gane shi. Yanda yake fama shi kade ya zo ya iske mu don ya yi ma Allah da aiki gida a addinin Allah hidima, haka Abu Zarr zai mutu wani wuri shi kade, ya mutu inda ba kowa, sannan ranar tashi alkiyama an tada shi shi kadai Abu Zarr. Abu Zarr ya kai mutuwa bayan manzo Allah ya mutu da shekaru. Abu Zarr na gani yanzu dai zai bar duniya, yana rayuwa inda ba kowa sai shi da matarsa. Abu Zarr ya ce, ya kai matata, wannan kwanciya ita ce sallaman ni da ke. Idan na mutu kika min wanka, kika min likafani, ki jawo gawa na ki aje tsakiyar hanya, watakila wasu za su wuce, idan suka kai gare ni ki gaya musu wannan shine sahabin manzo Allah mai suna Abu Dhar. Daga nan Allah zai sa su bisa ni su kasa ni a cikin kasa. Ina za ka mutu? Hannun suwa za ka mutu? Uwar gida da amaryanka ɗakin wa za ka mutu? A ofis za ka mutu? A motarka za ka mutu? Ko ka je hanya ɗaukan kaya ka mutu? Shekaran jiya mun samu wata bauyar Allah ta sallami gida za ta Najeriya ta kawo kaya, ta sai kaya, ta sa a mota, ba kai ko ina ba, za sauka a yi fitsari, bauyar Allah ta zamo gawa, nan aka bisa ta, shi kenan har kiyama. Wani irin rayuwa muke ciki bayin Allah? Wani irin duniya muke so bayin Allah? Abu Dhar bayan ya mutu, matarsa ta yi yadda aka faɗi. Kai kana gani yau in ka mutu matarka har ta kai ta maka wanka? Matarka tana da ilimin yi magawa wanka? Matarka tana da ilimin sa maka likafani? Matarka tana da ilimin jara gawa? Muna nan muna aza matanmu, muna nuna musu duniya, muna tallatar da matanmu. Yau idan mutum zai yi aure, sai a je photoshoot, a yanka hotuna da shi da matan tun ba daura aure ba. Abin da kuke yi haramu ne, matukan ba daura aure ba ka da hanya ka taba wannan mata. Amma yau Yahudawa suka shayar da mu Yahudanci, suka shayar da mu Nasaranci. Tun ranar Alhamis za a je photoshoot da budurwa da samari, a kama juna, ana shan bakin juna, ana runguman juna, wai ana photoshoot a sake ma WhatsAppin duniya, za su yi aure ranar Lahadi. Baba ya gani ya yaba, mma ta gani ta yaba, su ji daɗi, su manta da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Ku gaba ɗayanku masu kiwo ne. Baba, Allah zai tambaye ka labarin diyanka, amma Allah zai tambaye ka labarin ‘yarka. Da wannan za ku kai labari gaban Allah Kun saka 'ya'yanku suna photoshoot in the name of ana ainihin aure. An tsallake auren. Yau mace ta yi aure tana da juna biyu, ciki ya kumbura wata 9, ba ta tunani ta ya za ta haihu. Rai na hannun Allah. Akwai wanda ta je ta haihu ta mutu, yaro ya saura. Akwai wanda ta je haihuwa, ita da yaron duk sun mutu. Akwai wanda ta je haihuwa, yaron ya mutu, ita ta saura. Baki wannan tunani, da tsohon ciki yanzu kuma ake photoshoot. Kai ana gani kowane ido zai ga wannan tumbin, ki sauka lafiya? Kowane bala'in baki zai yabi tumbinki, ki sauka lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wani irin bala'i muka shigo ne? Muna gani muna kallo, yana mana dadi. Samari, ku ji tsoron Allah. Wannan ba addini bane. Yin photoshoot saboda aure ba addini bane. Yin photoshoot da tsohon ciki ba addini bane. Yin photoshoot don birthday, birthday don kanta masifanta ya fi abin da ka yi, balle kuma ka kara kuma photoshoot. Wannan na nuna mana ba ma tunanin mutuwa, ba ma tunanin mutuwa. Allah ka kare mu, ka nuna mana gaskiya gaskiya ne, ka ba mu ikon bin gaskiya. Abu Dhar bayan ya mutu, matarsa ta yi haka, ta jawo shi, ta dibiya shi tsakiyar hanya. Wasu bayan Allah na wucewa, aka ce, "Wa ke ga gawan wane ne?" Ta ce musu, "Wannan shine sahabin manzo Allah Abu Dhar." Suka ce, "Sadaqa Rasulullah, sadaqa Rasulullah, manzo Allah yayi gaskiya." Yace, "Hadha Abu Dhar yamshi wahda wa sayamutu wahda wa sayuhsharu yawm alqiyamati wahda." Manzo Allah ya gaskiya. Wa'annan bayan Allah suka tona ramin suka bisa Abu Dhar. Su wa da su bisa ni da kai? Kasuwan Garba za a bisa mu, wani unguwa za a je a bisa mu, wani gari za a bisa mu, ina za a bisa mu? Suwa za su maka wanka, sun rufa maka asiri, masu maka likafani su wane ne? Ka san su? Ran da ranka zai fita, wa ke saye kanka? Da hatsari za ka mutu, ko wuta zai cinye ka, ko poison za ka ci ka mutu, ko wani makiyinka zai shakure ka ya kashe ka. Duk gaba daya yana cikin gaibu na Allah, la ya'lamuha illa Allah. Muna addu'a, Allah kashe mu hannun masoyanmu, ka kashe mu daidai lokacin da ka fi son mu da kowa duniya. Allah ka sa karshen mu yayi farkon mu kyau. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ne, ka ba mu ikon bin gaskiya. Allah ka nuna mana karya karya ne, ka ba mu ikon nisanta da karya. Allah kada ka musanya mana gaskiya da karya mu rasa wanda za mu bi. Ya ku bayin Allah, muna roƙon Allah, Allah biya ma kowa bukata. Allah ka biya ma kowa bukata. Masu kasuwanci a cikin mu, Allah ka tada musu kasuwanci. Ina ji jiya kenan ko shekaran jiya an read budget. Haka ne ko ba haka bane? Duk ciwa-ciwan da za mana gaba daya, shi Allah na can sama yana madakata. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauki a cikin wannan gari. Ku ce amin, jama'a. Idan gari ya zafi, sarakanku, shagabannanku suka lalace, suka zamo azzalimai, ni da ku mun wahala. Ni da ku mun wahala. Wallahi, an ce ma ka bar biyan toll booth, sai ka ji dadi. Yanzu za ka biya abin da ya fi karfin 1 cedin toll booth. Amma abin da muke roka ne, shagabanninmu Allah sa su tausaya mana. Ku ce amin. Allah ka sa tausayin mutanen Ghana a zukatan shagabanninmu. Mu ce amin. Ya Allah, mun roke ka, ba mu da karfi, ba mu da iko, la haula wala quwwata illa kai. Allah dauki tausayin mutanen Ghana ka sa zukatan shagabannin kasan Ghana. Allah sa su tausaya mana. Allah ka sa su tausaya mana. Allah ka sa su tausaya mana. Allah, garin akwai zafi, akwai wahala, Allah ka kawo mana sauki. Allah, sana'an kowa ya kwanta, Allah ka tada sana'an kowa. Kasuwancin kowa Allah sa albarka. Kai kawon kowa Allah sa albarka. Ya Allah, mun roke ka, ga masu mai suna kara, to Allah kawo sauki. Direbobi na fama zuwa ranar Litani, kun ji bala'i, to Allah kawo mana sauki. Allah, mun roke ka, masu karban da kudin hayan daki, Allah ka kawo musu sauki. Ya Allah, mun roke ka, Allah kawo mana sauki. Allah, mun roke ka, garin na hannunka, in ka ga dama ka kawo mana sauki mafi da yadda mu muka sani. Allah ka kawo mana sauki, ka daidaita mana shagabanninmu.
Ka cire zalunci da cuta a cikin zukatansu. Mu ma Allah mun roke ka, bala'i da muke yi da yasa kake azabtar da mu da wayan ga miyagun shugabannai, Allah ka sa mu bar wannan bala'i. Allah ka sa mu rabu da wannan azzalunci. Allah ka sa mu rabu da wannan hasadan. Allah ka sa mu rabu da wannan aiki na mugu. Ya Allah mun roke ka, Allah ka ba mu nagari. Allah ka ba mu nagari, ka sa masana'an mu albarka, ka sa gidan kowa zakara mai albarka. Allah mun roke ka, kafintocinmu Allah kai musu albarka, masu gine-gine Allah kai musu albarka, masu sai da tiles da sauransu Allah sa musu albarka. Allah mun roke ka, direbobi, manyan motoci da kananan motoci, Allah ka sare su, Allah ka kare su da hasari. Yan okada a daidaita, Allah mun roke ka, ka kare su da mugun dan sanda. Allah ka kare su da mugun dan sanda. Akwai masu jojuma, ana sai da shaddodi da mayafayya da sauransu a cikin mata, Allah ka yi ma aikinsu albarka. Akwai masu kan hullu na, Allah ka yi musu albarka. Muna roko Allah subhanahu wa ta'ala, Allah abin da ba mu iyawa Allah ka iya mana, wanda muka iya kuma Allah ka samu iyawa, wanda bashi ya mamaye shi Allah ka biya mana bashi. Masu sai da balango, cincinga da sauransu, Haji Garba Sanusi da sauransu, Allah mun roke ka, Allah ka yi ma aikinsu albarka. Allah ka yi musu aikinsu albarka. Allah mun roke ka, Allah ka yi ma aikinsu albarka. Abokan tafiyanmu, Allah ka sa mu yi haɗin kai. Waɗanda za su kusa da mu don su cutar da mu, Allah ka hana su zuwa gare mu. Allah ka hana su zuwa gare mu. Allah wanda zai magana game da mu bai san mu, bai san halayyar mu ba, hasada da gilli ya sa shi bai kwana, Allah ka kara mai bakin ciki. Ba ku ce amin ba. Allah ka kara mai bakin ciki. Allah ka kara mai bakin ciki. Ka hana shi bacci, ka hana shi kwanciyar hankali, ka hana shi sukuni. Wa'anda Allah ba su da masu yaka sai wa'anda ke kira zuwa ga sunnan Annabi, Allah ka yake su. Allah ka yake su. Allah ka saukar da bala'i kansu, ka saukar da wahala kansu, ka saukar da masuwa a kansu. Wanda ya tuba a cikinsu Allah ka karbi tubansa, wanda baya tuba kuma Allah ka kai shi inda ya kai ta. Garin mu Kasuwan Garba, Allah aje mu lafiya. Sarakan mutum kan Sarki Tanko har zuwa kan Sarki Sa'idu, Allah ya jin kansu. Sani Sa'idu, Allah ka taimake shi. Fadawarsa Allah ka hada hankula. Baban mu Alhaji Habib, Allah ka bashi yawancin rai, Allah ka taimake shi. Harkoki da yake ciki kwanan nan, Allah ka sa albarka, Allah sa ya gama lafiya. Diyansa Allah mun roke ka, ka sa su ci amfani ilimi da suka yi. Allah mun roke ka sa su ci amfani ilimi da suka yi. Allah ka ba su yawancin rai mai yawa mai albarka, ka sa musulunci su amfane su. Iyalansa Allah ka aje su lafiya. Iyayen mu Hajiya Safiya, Alhaji Abdurrahman, Allah ka yi jin kansu, Allah ka hada su gidan aljanna. Mu ma in lokaci yayi Allah ka samu wanye duniya lafiya. Wannan masallaci Allah ka kara mata albarka, ka kare mu da bala'i da masiba, ka kare mu da mahasada da munafukai. Allah ka daidaita mu kan sunnan manzo Allah. Aminin Alhaji Abdulsalam mai siminti, Allah ka taimake shi. Allah ka yi ma kamfanoninsa albarka, Allah ka yi ma kai kawansa albarka. Ya Allah mun roke ka su Haji Sala, Allah ka taimake su, Allah ka sa ma rayuwansu albarka. Samari na wannan masallaci Allah ka daidaita su, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Tsofaffin mu Allah sa su raka mu nisa, Allah ka ba su lafiya, kada ka jarabce su a cikin manyancin su.